Rashin halartar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Suru, Honorable Muhammad Lawal, ya jawo ruɗani da tsaiko a hukumar zakka da waƙafi ta jihar Kebbi. Wani muhimmin zagaye da hukumar zakka da waƙafi ta jihar Kebbi ke gudanarwa a ƙananan hukumomin jihar, an samu jita-jita da ruɗani game da rashin mutunta tsari da ma'aikatar ƙananan hukumomi da masarautu ta kafa a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan ma'aikatar, Alhaji Abubakar Umar Dutsen Mari. Bayan hukumar zakka ta raba takardun sanarwar zuwan hukumar ga shugabannin ƙananan hukumomi wata guda kafin lokacin, amma sai dai shugaban ƙaramar hukumar Suru, Honorable Muhammad Lawal, bai bi ƙa'idojin ba, wanda hakan ya haifar da wata matsala. A wata ganawa da tawagar hukumar zakka ta jihar Kebbi domin wayar da kan al'ummar musulmi game da muhimmancin bayar da zakka da kuma waƙafi, inda shugaban hukumar ta zakka Sheikh Umar Isa Magaji da sauran mambobinsa suka je garin Suru, wanda suka hada da Imam Muktar Abdullahi Walin Gwandu, Dr. Faruk Sidik Tilli, Alƙali Zakariya Uyaldu, Alhaji Hamza Ahmed, Usman Adamu Jega, Usman Muhammad Zaga, Faruk Aliyu Nasarawa da kuma Usman Usman Gwadon Gwaji. An kuma bayyana cewa Honorable Muhammad Lawal bai bayar da muhimmanci ga zaman da aka tsara ba. A cikin wata tattaunawa da masu gadin ƙaramar hukumar mulki ta Suru, wanda suka samu damar bayyana cewa Honorable Lawal baya zuwa aiki akai-akai sai idan ya ga dama. Kuma sau da yawa yana zuwa aiki ne bayan ƙarfe 2 na rana. Wannan ya ƙara haifar da matsaloli da kuma jinkiri a cikin ayyukan ƙaramar hukumar mulkin ta Suru.
Nan muna basuwa ga nan.
Yanzu to ku ɗai annan kenan.
Mu ɗaya annan.
Yau ciyaman ya shigo?
Ciyaman sai to yau bai shigo.
Bai shigo ba to, amma yana zuwa.
Amma dai yana zuwa insha Allah.
To amma na ga rana ta yi, a 12 ta yi na rana, kuma ciyaman bai to ba.
To wanda ya ga dama wata rana sai ƙarfe 2:30 ma ito.
A'a.
Lallai ga muna gadin kashu. Muna nan tare da bindigoginmu muna gadin kashu.
Kazalika tawagar ta hukumar zakka ta yi yunƙurin samun bayanai daga Honorable Muhammad Lawal, amma duk ƙoƙarin da aka yi domin jin ta bakinsa ko wakilinsa, abin bai haifar da wani ɗa mai ido ba. Wannan lamarin na rashin mutunta kundin tsarin dokar majalisar jihar ya jawo ruɗani da kuma zulumi tsakanin mambobin hukumar, wanda ke ganin cewa wannan ɗabi'ar ta shugaban ƙaramar hukumar Suru yana shafar aiki da aka tsara a jihar. Hukumar ta zakka a jihar Kebbi tana fatan cewa wannan lamari zai samu magancewa domin tabbatar da cewa ayyukan da aka tsara na ci gaba da gudana cikin inganci da tsari a sauran ƙananan hukumomi da hukumar za ta je nan ba da jimawa ba. To ko meye dalilin rashin karɓar hukumar ta zakka? Wannan ce tambayar da muka yi wa shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Suru, Honorable Muhammad Lawal, a wayar tangaraho, ga kuma abin da yake cewa. Su kowace ƙaramar hukuma za ta saurari abin da ita hukuma ta zo da shi domin a kawo ma al'umma ci gaba, musamman ta gehen harkar karɓar zakka da kuma waƙafi. Kana ganin kamar me yasa to shi mataimakinka wanda ka wakilta bai tsaya ya saurari waɗannan ma'aikata ba, duba da cewa hukuma ta assasa su kuma kundin tsarin mulki na jihar Kebbi na majalisa ya ba da su kuma ya ayyana su bisa ga doka ma cewa aka yi a shugaban ƙaramar hukumar mulki shi shugaban hukumar zakka na kowace ƙaramar hukuma? To amma kuma gashi an samu kai baka nan kuma mataimakinka baya nan.
Ya shi ne nake gaya ma, na sa kansiloli na guda uku, da na Ɗakin Gari da na Barbarejo da na Gero. Na ce ga lalurar da za mu je Sokoto, an kira mu workshop on health. Don haka shi kuma baya da ya je gyaran mota shi ma. Don haka sun tunda akwai wakilci. To kowane irin al'amari akwai wakilci. Ko wani uzuri ko rashin lahiya ko wata lalura da za ka yi assigning ɗin wani ya wakilce ka. Kuma na sa su kuma suka wakilce ni. Kuma sun zo kuma sun tarbe su. Duk abin da ya kamata a yi ni na san an yi.
Eh, to kuma ɗayan ɓangare su kamar yadda suke ƙorafi ita a hukumar zakka ɗin cewa kamata ya ce an ga uwayen ƙasa da sauran hakimai da limammai da waɗanda ya kamata su tsaya su halarci taron, amma ana ganin kamar an samu illa, kamar wasu ba su samu labarin cewa ma ana taron ba, saboda lokacin da aka je an tarar da ita ƙaramar hukumar mulki ba kowa. Taro da aka iske bai wuce mutum huɗu zuwa biyar ba.
Gaskiya ban da wannan masaniya, illa na tambayi kansiloli na sai an yi taro, suka ce an yi taro, kuma sun wakilce mu, suka ce sun wakilce mu, an zauna. Duk abin da ya kamata a yi kuma sun ya an yi.
Abin da dai aka so a yi na harkan zakka da waƙafi.
Ba a riga aka gabatar da shi ba ko. To yanzu kamar wani tsari za ku yi domin a gabatar da wannan taron?
An sake rescheduling in time. Jiya yana tare da council ɗina, na tambaye su to me labari, suka ce sun zauna da su kuma an sake lokacin da za su dawo. Wannan kwamitin. An sake lokacin da za su dawo game da suke so a tara hakimai da sarakuna da sauran jama'a da limammai. Za a tara su insha Allah.
Ƙarshen wannan rahoto kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gadama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.